شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Uwa masu girma da albarka, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala na ya nuna mana wannan rana ta Litinin, wanda ya zama 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kamar yadda malam mai gabatarwa ya yi gabatar, har yanzu muna cikin suratun Najam, wanda jiya malam Alarama ya fara koro bayani game da abin da ya shafi asalin makoma ta mutum da kuma aljani, wanda ya yi kawo magana Malam Safarini, wanda yake cewa kowane ɗan adam da kowane aljani ko dai yana cikin ni'ima a lahira ko kuma yana cikin jahannama, Allah ya tsare mu. Ma'ana ya nuna cewa mutum da aljani ne kawai Allah ya matanadin aljanna, ko aka san haka ga wanda ya fandare, ko aka san haka ga wanda ya fandare. Abinda ya shafi sauran halittu, abinda ya shafi sauran halittu, mala'iku suna zama na musamman ne. Mala'iku suna zama na musamman ne, suna da matsayi wajen Allah. Su ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su ci, ba su sha. Allah bai halicce su don wata ko don aljanna ba. Ma'aikata ne na musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'aikata ne na musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya halicce su daga haske ne. Don haka akwai masu aiki a aljanna daga cikinsu, akwai masu aiki a wuta. Allah bai halicce su don wuta ko don aljanna, ma'aikata ne na musamman. Sannan ba don Allah na da buƙata gare su dole sai da su ba zai iya wani abu, a'a, ya halicce su ne don cikan mulki kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ganiyun ganiyun anil alamin, mawadaci daga dukkan barin wani talaki, kowane ne. Ba mai Allah bai da buƙata ga kowa, kowa shi yake buƙata zuwa gare shi. Su kuma dabbobi kamar yadda aka sani cewa wanda ake ci a duniya, Allah ya halicce su ne don ni'ima. Allah ya halicce su ne don ni'ima ga bayin shi, a yanka a ci, wasu a ɗauki kaya a yanka, wasu a ɗauki kayan kawai don bayin shi su samu damar bauta mai irin yadda ya dace. Amma a lahira Allah zai masa hisabi tsakanin su, wata zalunci wata, a yi masa hisabi, sannan Allah mai da su ƙasa. Duwatsu da itace su ma haka, sai dai waɗanda aka keɓe daga cikin mai duwatsu da itacen da ake bautawa, Allah zai haɗa su da wanda suka yi bautar a cikin jahannama don ƙara ƙasƙantar da kafiran, don ƙara ƙasƙantar da kafiran. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفاد من قوله المأوى أن القبور ليست مأوى والمثوى، لأن القبور ممر ومعبر، إذ إن وراء القبور بعثا. ويذكر أن بعض الأعراب في أثناء هكذا.
Ina bi arabiyatihi cewa a mala ya ce maganar da Allah ya magana cewa inda hajannatul ma'awa, inda hajannatul ma'awa, maganar da yayi wannan na nuna cewa aljanna ta makoma tana saman saman bakwai, inda Sidratul Muntaha. Ce ma cewa aljanna makoma ce ta waɗanda suka hada imani da aiki kyakkyawa, imani da aiki kyakkyawa, sun yi imani da Allah da manzannin shi, kuma sun gaskata imanin nasu da aiki, suka mutu a haka, suka mutu a haka.
Wannan ce makomarsu, Allah sa mu cikin su. Haka wuta makoma ce ta wanda ya fanɗare, ya kafirce abin da ba daidai ba, ya mutu a haka. Allah ya mana tsari. Ya ce wannan kalmar ta ma'awa, abin da take nunawa cewa mu sani kaburrukan da aka rufe mu in mun mutu ba ita ce makomar ƙarshe ba, ba ita ce makomar ƙarshe ba. Ya ce tasha ce ta huta, tsayawa wani ɗan lokaci, za tahiyar na gaba, tahiyar na gaba. Cewa mamarrun wa ma'abar, wurin wucewa ne, kamar tsallake ne, kawai gada ce. Kamar yadda bayani ya gabata, rayuwar kabari tana farawa da zaran baka da rayuwa a duniya. Da zaran zare mare a duniya, ka shiga cikin layin rayuwar kabari, ita ce ta barzakh. Abin da ake magana na ni'imar kabari da azabar shi duk za ka gani hili da hili. In kana cikin wanda suka yadda suka yi aiki kyakkyawa domin wannan rana, ka huta. In kana cikin aka san haka, ta kulle da kai, ko ma menene ya tabbata. Don haka ake cewa mutuwa ƙaramar kiyama ce, mutuwa ƙaramar kiyama ce. Babbar kiyama ita ce lokacin za a yi busa ta biyu, kowa ya tashi gaban Allah ya karɓi sakamakon aikin da ya aikata. Amma da zarar mutum ya mutu, kiyamar shi karama ta tsaya. Saboda me? Komi da ake magana akan lahira ya fara ganin shi. Komi da ake magana akan lahira ya fara ganin shi. Ba wani maganar gani ya kuriji, ka gani kurukuru, ka kana ciki. In kana cikin wanda suka yadda kamin wannan lokacin, Allah ya taimake ka. Suka yadda suka yi aiki kyakkyawa kamin lokacin, Allah ya taimake ka. In baka ciki, ka ja maka kuma ta kulle da kai, baka da lokacin da zaka dawo ka gyara wani abu. Shi yasa da zarar mutum ya bar duniya, da zarar an cire bin rayuwa, ya shiga layin barzakh. Barzakh tana farawa tun daga mutuwa, tun daga mutuwa wanda ya mutu har zuwa ranar busa ta biyu, har zuwa ranar busa ta biyu. Tsawon lokacin ya danganta ga yadda Allah ya so. Wani zai shekara 100 kafin kiyama, wani 1000, wani miliyan, wani tiriliyon, Allah da ya sani. Yaushe Allah zai tashi kiyama, Allah da ya san wannan ilimin, ba wanda ya san shi. Annabawa da mala'iku da manzannin Allah, ba wanda ya san wannan sai Allah kawai. Amma dai rayuwar barzakh don haka tana da faɗi. Za ka wasu malamai suke cewa in kana son hutu, to ka yi aiki, akwai ranar hutawa. Da zaran ka mutu, shikenan, komai naka ya kulle, bacci za ka ta yi in kai na ƙwarai ne. Kana cikin kabari, ba a kar ikon dawa ka sake wani abu sai abin da ka riga ka gabatar. Shi yasa wayanda Allah ya matawfiki, wanda Allah ya matawfiki, wanda ke son su da rahama, sai ya ba su damar yin ayyukan da wanda ba su tsayawa har zuwa ranar kiyama. Misali, ayyuka na sadaqatul jariya, gina masallaci ko makaranta, ko taimakawa a gina, ko gina rijiya, ko dasa bishiya mai 'ya'ya ko mai inuwa kawai, ko mai biyun gaba ɗaya. Duk wani abin da, ko sadaka mushaf, duk wani abin da zai zama na amfani ne za a yi amfani da shi bayan ka bar duniya. To in Allah ya taimake kai irin wa'annan, in Allah ya taimake kai irin wa'annan, to Allah ya nufe ka da alkhairi ba ƙarami ba. Dan lokacin da aka cire ma rayuwa kuma cikin rayuwar barzakh, ba gurin da ke da shi a duniya da za a dawo da kai ka samu ko sujada da kai ma Allah, ko tasbihi da kai ma Allah don ka ƙara guzuri, ba wannan lokacin. Amma in Allah ya sanya ka cikin wa'anda sun riga sun shika wannan alkhairin kamin ka ba wannan rayuwar, kana kabari, kana cikin wannan rayuwar, kullum account ɗinka, receipt ɗinka na lada na ƙaruwa, kullum yana ƙaruwa har zuwa ranar kiyama. Don haka, don mai hankali, ina jawo hankali da sauran yan uwa, kada mutum ya sake bar duniya matsayin muna da rayuwa yanzu, kada ya sake bar duniya bai yi wani abun da zai zama sadaka tijariya ba. Abun da za ka bari na dukiya, kana tausaya mai 'ya'yanka kankana sauransu, wannan kula da 'ya'yanka wajibi ne kula da su gwargwadon hali, amma kula da mustaqbal, mai rayuwarsa ta kasance gaba, Allah adda wannan. Abinda annaha ka ɗora su ga tarbiyya ta addini, ka ba su ilimi na addini da ma na zamanin, amma saura na Allah ne, saura na Allah ne. Amma ka ce kawai ka tara don ɗai wai ga da 'ya'yanka su wahala, to kai zai ka shiga wahalat. Ka tara masu, in ba baka hidda haƙƙin Allah ba, su haɗe da haƙƙin Allah da haƙƙin mutane. Wasu ko bashi ba su iya biya ma iyayensa yadda ya dace, balle magana su masu riƙa tijariya. Don haka in kana makanka tun kana raye, kai makanka magana wai ina tsammanin wani na kirki na cikin yarana yana da kirki, abu na bari zai yi ƙoƙari, zai ma abin da ya dace, wasa hake yi. Wallahi sai ka tafi gane baka da wayo. Ka yi makanka, ka yi makanka kamin ka bar duniya. Don haka ko da mutum talaka ne, in ka gana gina masallaci, cire ko naira 10 Allah ya hore maka, bayar domin Allah. Allah ya san don shi ka yi, kana da kamisho har a daina sallah masallacin. Za a gina wani wuri ko rijiya ko wani abin da ya kama da wannan, ko mushaf na Qur'ani, ainihin mushaf na Qur'ani, Ka ɗauki ɗaya ko biyu abin da Allah ya hore maka, kawo ne masallaci ko makarantar da ta islamiyya ce wadda suke kula da irin wannan masahib ɗin, ka aje domin Allah. Kana da sadaka, sadaka jariya. Amma dai kada ka yadda ka je honko, kai da ka yadda ka je honko ya zama da ka mutu ta kulle da kai baka da wani aikin lada, to an samu matsala. Saboda mun sani dukkan masu kurakurai ne, dukkan mu masu kurakurai ne. Ila wata ɓanna da ka tabka ko wani zalunci na kai ma ka manta da shi, amma Allah bai manta ba. Sannan me shi sai ya karɓa. Da me zai karɓa? Da lada. Cikin sallar da yake da azumi da sauransu, ciki za a yi ba in ma Allah ya karɓa. To amma in kana da wani rasid wanda ke karuwa, sai Allah ya rufa maka asiri, ya taimake ka, ka biya mutane kuma ka yi firi tare da ƙarƙashin rahama Allah. Allah ya taimake mu.
Amin.
Malai yake cewa wannan ya nuna cewa kabari ba shine makoma ta ƙarshe ba, wurin wucin gadi ne, mazauni na wucin gadi wanda mutum zai tsaya kan shi ɗan lokaci zuwa lokacin da Allah ya so, sannan a koma wurin babban aiki, a tada mu a kiyama, Allah ya ma kowa hisabi, kowa ya karɓi sakamakon aikin da ya yi, ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan wuta ya je wuta. Allah ya sa mu cikin aljanna domin rahamar shi.
Amin.
Na'am.
ويذكر أن بعض الأعراب سمع قارئا يقرأ ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، فقال الأعرابي بفطرته وعربيته: والله ما الزائر بمقيم، يخرجون منها.
Na'am. Nan yake cewa wani balarabin ƙauye ya ji wani na karatun Ƙur'ani yana karanta Alhakumut takathur hatta zurtum maqabir.
ألهاكم التكاثر.
Kun ga Ƙur'ani Allah suka da shi da harshen Larabci. Ƙur'ani kawai da malamai suka yi magana yana da ɓangarora uku. Akwai ɓangaren da in dai kana jin Larabci kana jin abin da ake cewa. Akwai ɓangaren da kana buƙatar ƙarin bayani. Akwai ɓangaren da sai ka tsaya gaban malamai sun ma bayani dalla-dalla. To wannan balarabe ne, abin da ya karanta, abin da aka karanta nan yana daga cikin ɓangaren da in dai kana jin Larabci kana jin me ake cewa kai tsaye. Cewa alhakumun takasir, Allah ke cewa guri na son tarawa ya ruɗe ku hatta zurtumul maqabir, har kun ziyarci makabarta, ma'ana kun mutu kun zo kun zama cikin kabarruka. Guri ya cika mutum, wannan ya cika mutum ciki da zuciyar shi da waye, har ya shagaltar da shi, ya waye gari yanzu yana cikin kabari. Kaga ta guri ta kare kenan. To wannan da ya ji sai ya ce to
والله ما الزائر بمقيم.
Ya ce wallahi mazahir bi muqim. Tunda Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, wannan kalmar da Allah ya faɗi ta zurtumul maqabir, balarabe sai ya cewa ce wallahi mai ziyara ba mai zama ba ne. Ko yanzu mutum ya kama ziyara, ka san ba gidanka zai zauna ba, zuwa ya ku gaisa ya wuce.
وإن من وراء ذلك شيئا.
Ya ce wallahi bayan wannan ziyara akwai wani abu, ba nan za a tsaya a dawama ba, ba nan za a tsaya a dawama ba. Na'am.
لأن الزائر يزور ويمشي.
Yace saboda wanda ya kawo ziyara zai zo ya dan tsaya ne ya wuce, ya zo ya dan tsaya ne ya wuce. Na'am.
والقبور يمكث الناس فيها ما شاء الله أن يمكثوا.
Kabarurruka mutane za su zauna, za su rayu, za su zauna a cikin kabarurruka gwargwadon yadda Allah ya so, gwargwadon yadda Allah ya so.
ثم يخرجون
Ana yawan magana kabari saboda mi mafi yawa ana rufewa, mafi yawa ana rufe ɗan adam, musamman musulmi, ana rufe sa kabarurruka. Ko ba musulmi sun go suna rufewa, ai mafi yawa inda mutum ne in ba wani abu ya faru ana rufe shi, sawa'an ya danganta rufewa da take. Amma dai musulmi mun san cewa dama takrim ne ga mamaci bayan ya rasu a mai sallah a rufe shi bayan wanka da sauransu, in ba shahidi ba ne na ma'araka misali, shi ba mai wanka kamar da kusa ne iyaka ana masa sallah a rufe su da kayan su kuma da suka yi shahada da su. To in ba wannan ba ana yin wanka sai a yi sallah sai a rufe mutum. To ana magana kan kabarruka saboda mafi yawa rufewa ake yi, ko mutum an rufe shi, ko an kona tokar shi an sheƙe, ko ya faɗa ruwa kadanni sun canye shi, ko wani abu na ruwa, ko iska ya sheƙe shi ya zama wata kala. Abinda ake nufi, rayuwar kabari tana fara daga zare ranka daga duniya. Da an zare ma da shi kenan ka shiga cikin rayuwar kabari. Magana da aka yi na aje a kawo lufafi a yi mutum wanka, a mai sutura, a mai sallah, shi ya riga shiga layi fa. Ko dai kai ta aikin naka ce ku yi ku don ku samu ladat, amma shi ya shiga layi, ya san inda ya kama gaba.
In na ƙwarai ne, yana cikin ni'ima tun kayan ku kai shi. In mugu ne, yana cikin azaba tun kayan ku kai shi. Don haka ya riga ya shiga rayuwar da zaran zara rai tana farawa daga zararen mutum har zuwa busa ta biyu, wanda Allah zai umarci mala'ika Israfil ya yi busa ta biyu, kowa ya tashi, duk halitta da Allah ya gaba ɗaya kowa ya tashi. To ainihin rayuwar barzakh tana farawa daga cire rai zuwa wannan busar ta biyu. Wane ne lokacin, tsawon shekara nawa ne, Allah ɗaya sani, Allah ɗaya sani. Amma dai kam akwai aiki gabanmu. Da yanzu ko ka shekara 100 a duniya, ko 150, ko 200 in kana iyawa, mai yiwa a kabari za ka yi miliyan 3, Allah ɗaya sani. Kuma wannan miliyan 3 ɗin ba ka da dama ka dawo ka ƙara ko ƙwarar zaira ta aiki kyakkyawa, sai abin da ka shuka, sai abin da ka shuka. Don haka duk mai hankali ya kamata ya yi tunani ya sa wannan rayuwar ɗan wuri ne takaitacce na a zo kuma zai wuce da sauri, a je wurin da ya hi nauyi, sannan a wuce wanda ya hi nauyin, a zo ga wanda har abada. Rayuwar har abada tana fara yaushe? Tun daga busa ta biyu ila masha Allah, ba ta da karewa. Rayuwar lahira kenan, an koma yanayin aljanna ko wuta, ba wani wani wannan. Allah sa mu cikin aljanna.
Amin.
Na'am.
ثم يخرجون منها.
Mala ya ce bayan mutane sun zauna a kabarruka lokacin da Allah ya so su zauna, thumma yakhrujuna minha, sannan mutane za su fito daga cikin kabarruka. Na'am.
قال الله تعالى.
Za su fito zuwa ina? Zuwa wurin hisabi gaban Allah subhanahu wataala. Na'am.
ومن ورائه برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce gaban wanda ya mutu akwai wani barzakh, ma barzakh shinge ko shamaki wanda zai hana ka dawo duniya, ba ka ba duniya, ka riga ka wuce wannan layin. Ila yawmi yub'athun, zuwa za su zauna cikin wannan yanayin har zuwa ran da Allah zai tada su, har zuwa ran da Allah zai tada bayan shi gaba ne. Allah datar da mu ya samu cikin mutanen kirki.
آمين. فالناس لا بد أن يبعثوا، والعبارة التي نسمعها أن نقرأها أحيانا.
Nan kamin ka je wancan, cewa annasu labudda an yub'athu, mutane dole ne sai Allah ya tada su, don alƙawari ne yayi. Ya ce mutane, amma ba mutane kawai ba, don halittu gaba ɗaya. Amma yana magana akan mutane da aljanu saboda mi? Aiki kansu zai ƙare, aiki kan mutane da aljanu zai ƙare. Saboda wanda yake kyakkyawa daga cikin aljannu dan aljanna ne, wanda yake kyakkyawa daga cikin mutane dan aljanna ne, wanda ya aksin haka, mutum ko aljini, dan wuta ne. Allah ya tsare mu.
آمين.
Na'am.
والعبارة التي نسمعها أو نقرأها أحيانا أن الرجل حملوه إلى مثواه الأخيرة، يعني إلى القبور، عبارة غير صحيحة، لأن القبور ليست المثوى الأخيرة، ولو كان قائلها يعتقد معناها لكان لازم ذلك أنه ينكر البعث.
Nan akwai wata ibara ce ko jumla da Laraba suke faɗi yanzu, musamman ɓangaren 'yan jaridu da 'yan gidajen rediyo, 'yan talabijin da sauransu. In mutum ya rasu, wani za su rubuta ibara ko su faɗi magana cewa shuyya ila mathwahu al-akhir, shuyya ila mathwahu al-akhir. Wannan kalmar suna faɗin ta ga wanda ya mutu, cewa an raka shi zuwa makwancin shi na ƙarshe. Wannan magana ba gaskiya bace. Malam ya ce wannan maganar ba gaskiya bace. Ya ce idan har mutum ya faɗi wannan maganar, idan har mutum ya faɗi wannan maganar, yana nufin abin da ta yana da itiƙadin abin ta ƙunsa ma'anarta, cewa wannan makomashi ta ƙarshe, ya yi da haka, to an samu matsala, yana zama kafiri. Don kawai yana musun kiyama ne, kawai yana musun kiyama ne. Amma yan abu ne darij, mutane sun saba faɗin shi amma ba su nufin ma'anar shi. Kusa akwai irin wannan ko ga Hausa, idan cewa kamar ka gaida gida, ai gida ba shi za gaida, mutanen gida ake nufi misali. To in irin wannan ne darij, a magana ce da aka saba da ita kawai, ba a nufin ma'anarta, in mutum baya nufin ma'anarta zuciyar shi, to yayi laifi, yayi laifi, amma bai kai matsayin kafirci ba. Amma in yana nufin haka ne, masawahul akhir, daga nan ba wani abu, to ya kare ta kiyama kuma ya zama kafiri. Allah ya tsare mu. Na'am.
لأن القبور ليست مثوى الأخيرة.
Yace domin kabarurruka ba su ne makoma ta ƙarshe ba, wuri ne na ɗan lokaci, wuri ne na ɗan lokaci, mutum zai zauna a nan gwargwadon yadda Allah ya so kamin busa ƙaho na biyu. Na'am.
قال الله تعالى: إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ta rana yake cewa sahabbai cewa aljanna ta fi kusa ga ɗaya daga cikinku Bisa ga madaukin talkamin shi, bisa ga madaukin talkamin shi, talkamin madaukin silifa ne misali yayi wannan.
السدرة.
Yace wannan naru kazalik, wuta ma haka. Me yake nufi alaihi salatu wassalam? Kana mutuwa komai zai bayyana gare ka. Kana mutuwa komai zai bayyana gare ka. Kamin a rufe kai wata komai, tun lokacin ka hinka, tun da fara ganin ka da mala'iku, kana ganin su abin da ba gani da, to ka san ta ka riga ta kare game da duniya dai an ƙara wannan magana. Don haka in kai na kirki ne, za ka ga alamomin rahama kawai za su ma cikin sifa kyakkyawa da girmamawa da mutuntawa da magana mai daɗi da bushara ga abin da aka gaban ka na ni'ima. In aka san haka ne za ka ga wannan. In aka san haka ne za ka ga wannan. Mutumin da kai tsaye yanzu muna tare da shi, Allah ka bi rayuwar shi, ko yana asibiti ko yana gida, da zarar ya shiga wannan yanayi shikenan, da an karɓi rayuwar shi ya shiga layin in dan na kirki ne, yana cikin ni'ima ta aljanna. Ko bai shiga aljanna da jikin shi da ainihin rayuwar shi gaba ɗaya ba, to ni'imar shi, ni'imar aljanna tana zuwa tare da shi, cewa rayuwar shi Allah zai mai da ita wani tsuntsu tana kiwo a gidajen aljanna, tana kiwo a gidajen aljanna. Amma shiga aljanna da jiki kai tsaye sai bayan busa ta biyu, sai bayan busa ta biyu. Na'am.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Na an dawo maganar inda hajanatul ma'awa, cewa Allah ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka tare Jibril zuwa sama ta bakwai, zuwa aka wuce sama ta bakwai zuwa ga Sidratul Muntaha, magarya tukewa, Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya nuna mai ayoyi masu girma daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, cewa lokacin da ya je ya ga wannan itaciyar, ya ce iz ya gasha sidrata ma ya gasha, lokacin da wani abu ya lulluɓe, wani irin abu ya lulluɓe wannan magariyar wanda yake mai ban mamaki, mai kuma ban al'aji, mai kuma girma. Na'am.
نعم. السدرة هي سدرة المنتهى، لأنه تعالى قال: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Na'am.
وأل في مثل هذه العبارة تسمى عند النحويين ال للعهد، للعهد الذكرى، لقول ذكري، لقوله تعالى: كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
ذكري. Nan yake cewa iz ya gasha sidrata, iz ya gasha sidrata ma ya gasha, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai magare tukewa, ya kai inda wannan itace ta magare da Allah ya magana kanta, ya ce lokacin wani abu mai ban mamaki, don cewa an yi ibhamin su da girmama abin da kuma kaurara shi, cewa wani irin abu na al'ajabi wanda ya lulluɓe itaciyar daga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa irin baha, yani baha shine kwarjinin da yake cike da haske da ƙayatarwa cikin lokaci ɗaya, wanda abu al'ajabi ne gaba ɗaya wanda lulluɓe itace ta ƙara wani kyau na musamman. Na'am. Yake cewa al ɗin nan da yake ci a nan, ya ce a wajen malaman nahawa ana kiran shi al li ahadi zikiri, ma'ana a sa ma abu al da a tuna ma cewa wancan ɗin da ake magana baya, wanda ake magana baya shine yanzu, wanda ake magana baya shine yanzu. Shine kawo misali cewa fa
كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Cewa Allah ya ce kamar yadda muka aiko manzo zuwa ga Fir'aun. Wani da aka aiko?
Rasula.
Musa alaihi salam. Amma sai ce fa asa fir'aunur rasula, na an sa wannan alif da lam, an sa al, ya ce fa asa fir'aunur rasul, ai Fir'auna ya karanta manzon nan da aka aiko baya, wanda aka gaya muku baya, shine wa Musa alaihi salam. Mana wannan al din tana zuwa wajen malaman nahwu don tuna mana cewa abun nan da aka yi magana baya shine ake magana yanzu. Na'am.
نعم. يتشي ما يغشى أبهم الله ذلك للتفخيم والتعظيم، يعني غشيها شيء عظيم بأمر الله عز وجل بلحظة كن فيكون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه غشيها من الحسن والبهاء ما لا يستطيع أحد أن يصفها.
Cewa da Allah ya ce ma ya gasha, idh ya gasha sirrata ma ya gasha, bai faɗi abun ba da sigar cewa kaza ya lulluɓe ta, sai aka yi bahamin shi, wace wannan yana nuna cewa girman abun da ƙara kaurara shi da nuna cewa abu ne na musamman, abu ne na musamman. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala nabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. إنه غشيها من الحسن والبهاء ما لا يستطيع أحد.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Wani irin kyau da kwarjini da ƙayatattun abubuwa sun lulluɓe itace a lokacin. Ya ce ma la yastati ahadun an yasifa, ya ce abin da ba wani wanda zai iya sifanta ma kyan abun saboda girman shi, alaihi salatu wassalam. Na'am.
ما زاغ البصر وما طغى. البصر بصر النبي صلى الله عليه وسلم. يقول العلماء: ما زاغ أي انحرف يمينا وشمالا، وما طغى تجاوز، أي تجاوز أمامه.
Nan yana sai nuna mana wani abu. Idan mutum ya zo, ko da gida ka kawo shi, a ce kayi gida kyakkyawa, Allah ya tafi kayi gida kyakkyawa, ka kawo wani wanda zai zo ya ziyarci gidan, za a ga mafi yawa yana kallon ko ina ya duba ya ga abu, musamman abu ya ƙayatar da shi. Amma saboda adab da ladabi da tarbiyya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ga wannan abin mamakin da bai iya sifanta shi ko shi alaihi salatu wassalam, da ya ce la yastati ahadu an yasifa, ba wani mai iya sifanta ma tsananin kyan da ya lulbe wannan itaciyar, saboda kyakkyawar tarbiyya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kaiwa makura wajen kyakkyawan hali da ɗabi'a, cewa ma za galbasar wa ma tsaga, idan shi bai ta kallon yamma, gabas da yamma ba, ko kuma dama da hagu ba, ya tsaya wuri ɗaya ya natsu, ya tsaya wuri ɗaya ya natsu. Wa ma tsaga, sannan bai wuce inda aka ce ya kalla ya tsaya ba, bai wuce inda aka ce ya tsaya ba. Ga natsuwa, ga abu ne wanda yake yana rudar da kowane irin mutum, sai da irin yadda yake da kyakkyawa, irin yadda yake kyakkyawa da kuma abubuwan bana al'ajabi wanda Allah ya saukan ma wannan itace a lokacin. Amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi irin halayen mu ba, ka kalli ko ina ba a ce kalla ba, tsayawa yayin natsu, bai kalli dama ko hagu ba, inda aka tsaye da shi ne tsayan natsu. Shine Allah ya shirya da wannan cewa ma za ga albasar wa ma tsaga. Na'am.
فالرسول صلى الله عليه وسلم كان على كمال الأدب في هذا المقام العظيم.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan mafi cikar tarbiya da ladabi da biyayya a cikin wannan wurin da yake.
لم يلتفت يمينا وشمالا.
Wuri ne wanda ba wani ɗan adam da ta zuwa wurin ma, ba wani ɗan adam da ta zuwa wurin. Na'am.
لم يلتفت يمينا وشمالا ولم يتقدم بصره أكثر مما أذن له فيه.
Cewa bai kalli dama da hagu bai taɓa ita wage ba, sannan kallon shi bai wuce inda aka mai izini ba, bai wuce inda aka mai izini ba, alaihi salatu wassalam.
وهذا من كمال أدبه عليه الصلاة والسلام. وجرت العادة أن الإنسان إذا
Cewa wannan yana nuna cikakkiyar tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan halaye da kuma tsayawa inda aka tsaye da shi, da tsayawa inda aka tsaye da shi, alaihi salatu wassalam.
وجرت العادة أن الإنسان إذا دخل منزلا غريبا تجده ينظر يمينا وشمالا في هذا المنزل.
Cewa al'adar ɗan adam, idan mutum ya shiga bakon wuri, ya shiga bakon wuri, gida ne ko wani abin da ya kama da wannan, za ga yana ta kallo, ya kalli na ya kalli can, yana ganin kila ko dai ya kalli abin ya ga yadda ya kayatar da shi, ko ya ba da labarin yadda ya gani, ko kuma ya samo wata aibe ce da an yi kaza, abubuwa da irin waɗannan. Na'am.
وخصوصا إذا تغير تغيرا عظيما في هذه اللحظة.
Ya ce musamman ma yin abin ya zan cewa ya canza cikin lokaci, canzawa ta musamman, kaga za ka yi mamaki ya aka yi kaza da sauransu ko ya kaza yake. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda cikar adab da kuma biyayya ga Allah da samun tarbiyya ta musamman daga Ubangiji madaukakin sarki, ya tsaya inda aka tsaye da shi, ba ya kallon hagu ko dama ko ya kalli inda ba ce ya kalla ba, ya tsaya cikin natsuwa yana jiran saƙon Allah. Allah ya mashi umarni, ya ba shi salloli kamar da aka sani guda 50, suka koma biyar. Allah ya ba da lada 50 ɗin don girmama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan kuma al'ummar tashi. Allah ya ƙara mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da kuma aminci, ya haɗa mu da shi aljanna.
آمين. لا بد أن ينظر ما الذي حدث.
Ya ce al'ada sai mutum ya kalli ne ya kalli can, ya ga me ya faru, musamman abu ya faru kai tsaye ci canza cikin lokaci.
لكن لكمال أدب النبي صلى الله عليه وسلم ورباطه جأشه.
Wa ribazati ja'ashi.
ورباطة جأشه.
Na'am.
صلوات الله وسلامه عليه وتحمله ما لا يتحمله بشر سواه صار في هذا الأدب العظيم. ولهذا قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Cewa amma Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ƙarfin hali da yake da shi da tsayawa inda aka tsaye da shi da ƙwazo, ribaqatu ja'ash, Sifa kalma ce Larabawa suke amfani da ita wajen nuna mutum mai juriya da dauriya da kuma ainihin ko a ce mutum namijin duniya misali, ko a ce mutum namijin duniya, mana irin yadda yake duk wata sifa ta kammala ta ɗan adam, Annabi alaihi salatu wassalam shi ya fara haɗa ta, shi ya fara haɗa ta alaihi salatu wassalam. Na'am.
ثم قال عز وجل: لقد رأى من آياته الكبرى. وأنت أخي القارئ، أخي المسلم القارئ للقرآن، يمر بك مثل هذا التعبير دائما.
Cewa Allah ya ce haƙiƙa lalle wallahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wasu ayoyin ubangijin su masu girma, ya ga wasu ayoyin ubangijin shi masu girma. Wannan aina yake magana tun daga hawan shi sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, har zuwa wajen Sidratul Muntaha, musamman a Sidratul Muntaha, musamman a Sidratul Muntaha. Na'am.
وأنت أخي المسلم القارئ للقرآن يمر بك مثل هذا التعبير دائما.
Cewa kai dan uwa mai karatun Qur'ani, da yawa zaka iya samu irin wannan ta'abirin ko irin wannan ibarat a cikin Qur'ani al-kubra. Na'am.
ولقد رآه، لقد خلقنا الإنسان في كبد، ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Na'am. Wala kada wala kada nan Yace abin da ke sai nuna ma cewa nan abubuwa ne kusan guda uku.
والأمثلة كثيرة.
Akwai rantsuwa, akwai rantsuwa. Wawu ɗin nan suna kadar cewa wallahi kaza, cewa lamun ɗin nan lamun ne na ta'akid, qad ɗin nan ta'akidi ne, ta'akidi biyu, rantsuwa ɗaya. Kun ga manya manyan abubuwa guda uku, cewa Ubangiji madaukin sarki ko bai rance da abu ba, ko bai rance ba, ya faɗi magana ta yi kowace zama gaskiya. Amma ƙara nuna ma girma abun da cewa abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a wajen Isra'i da Mi'raji ba ƙaramin abu ba ne, yana daga cikin ayoyin Allah masu girma, yana daga cikin ayoyin Allah masu girma. Na'am.
نعم. فتكون جملة مؤكدة بالقسم واللام.
Cewa ya an ce wala kada kaza, sai ya jumla ce wadda an ƙarfafa ta da rantsuwa da lam da kuma qad. Na'am.
والقسم مقدم لكن دل عليه السياق.
Cewa rantsuwa an gabatar da ita, ba sai an faɗi ta hili ba, amma korowan maganar, siyaqul kalam, tsarin magana shi ke nuna cewa akwai rantsuwa, cewa akwai rantsuwa da aka goge a rubuce, amma a ma'ananci tana nan, cewa wallahi kaza. Na'am.
ورأى يعني النبي صلى الله عليه وسلم من آيات ربه الكبرى.
Cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wasu ababe daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma.
نعم. هي العلامة المخصصة لمدلولها التي لا يشركه فيها أحد.
Na'am. Cewa alama ce take nuni ga abin da ake nufi, ba wani kauce-kauce, tana nuni ga abin da take nuni kan shi, ba wani magana, ba ta ɗauko wata ma'ana daban.
وإلا لم تكن آية، فالآية لا بد أن تكون خاصة بمدلولها.
Cewa abin da yake nufi a nan cewa idan ba abin da aya shine alamar da ke nuni kai tsaye cewa wannan abu ya cincinta a kula da shi, ya zama izna, ya zama abun kula don ƙara girmama mahalicci subhanahu wataala. Ya ce in ba haka ba, in ba haka ya zama ba, to bai zama wata aya, bai zama aya. Na abin da aya asali alama. Na.
فليس كل علامة آية، بل
Ce ba da kowace alama ce ta za a kiranta aya ba, ba kowace alama ce za a kiranta aya ba.
بل هي التي تخص بمدلولها. فهذا الذي رآه النبي صلى الله عليه وسلم من آيات الله كبير عظيم.
Cewa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani yana daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma kuma manya. Na'am.
نعم. وقوله الكبرى قيل إنها مفعول ثاني لرأى.
Cewa min ayati rabbihi al-kubra, cewa malaman nahwu sun ce al-i'rabin ta maf'ul Thani, wani maf'ul awwal, raqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Al-kubra sun ce maf'ul ne mai maf'ul Thani, yana cewa kamar kaminta ayati rabbih ɗin nan shine maf'ul mi na farko, wancan al-kubra na biyu, al-kubra na biyu. Kusan lokaci akwai aikin da fi'ilin da zai zama cewa mi ya zama a za ka yi ma mafa'uli biyu nasaba, za ka yi mafa'uli biyu nasaba. Wannan magana ne na hau, Mafi yawa maganar nahu za ka ga cewa malamai sun zo gwargwadon hali suna takaita ta. Nahu na da wani abu in ba ka karance shi ba don kawai karatun masallaci ba ka gane inda aka mai da gaba. Kawai mutum ya zo yana karanta yana ma sharhin mas wanda yake mai zurfi wanda ba ka gane inda aka mai da gaba, sai ka je na kaza da kaza. To don haka za ka gudu ko lokacin in kuna tunawa Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, in ya zo wajen nahawu lokaci zai ce a karanta, sai ce a je karatu. Sai da ba in ba ka da asasi kan shi baka wannan abin da ake so kawai ka gane ma'ana kai ka wuce. Don karatun masallaci ko karatu na irin muhadarat da bai yake da karatun ɗaliban ilimi su zo su karanta su gane a musu bayani mai zurfi. Na'am.
نعم. وقيل إن الكبرى صفة لآياته، والمعنى أنه رأى من آيات الله الكبيرة.
Cewa wasu malamai suka ce ba mafa'ulu thani bace ita kubura, sifa ce daga ayoyin Allah din, sifa ce daga ayoyin Allah wanda ya gani cewa ayoyi ne masu girman gaske, ayoyi ne masu girman gaske. Kuma wannan magana za ta fi kusa ga siyakin magana, za ta fi kusa ga siyakin magana. Na'am.
والثاني أصح وأقرب.
Mala ya ce maganar ta biyu ta fi inganci kuma ta fi kusa ga siyakin ayat, ta fi kusa ga siyakin ayat. Ma'ana cewa wannan kubura din sifa ce ga ayoyin da ayat da ainihin Allah ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a mi'raji. Na'am.
يعني أنه رأى من الآيات الكبرى ما رأى، وليس ما رآه أكبر شيء، بل قد يكون هناك شيء أكبر.
Cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen Sidratul Muntaha ɗin nan, a wajen Sidratul Muntaha ya ga manya-manyan ayoyin Allah, amma ba ya ga ayoyi mafi girma ba ne, ba ya ga ayoyi mafi girma ba. Mala ya ce saboda akwai yiwuwa akwai wasu ayoyi wanda suka fi wannan girma wanda Allah bai gwada mai ba a lokacin. Na'am.
والحاصل أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى في هذا المعراج من آيات الله الكبيرة ما لم يكن يراه من قبل، وما لا يستطيع البصر عليه أحد من البشر.
Cewa abinda kawai ake nufi a nan, abinda ake son magane shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ga manya-manyan ayoyin Allah a wannan mi'rajin da ya tafi, wanda ba kowane idan ɗan adam yake iya ganin abin ba. Allah ne ya ba shi ƙarfin gani ya ga wannan abu a lokacin don ya dawo ya zama cewa dama shi zaɓaɓɓe ne daga Allah, sannan ya ƙara mai karsashi da ƙarfin gwiwa wajen bauta Allah da kira zuwa ga Allah, da kira zuwa ga Allah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da kun san abin da ni sani, da kun san abin da ni sani, da kun yi dariya kaɗan kun yi kuka da yawa, da kun yi dariya kaɗan da kun yi kuka da yawa. Na'am.
نعم. ونحن لو رأينا سرادقا عظيما لملك من الملوك لأبهرنا وتعجبنا وجعلنا نلتفت يمينا وشمالا.
Malamu ya ce mu matsayinmu na sauran mutane, da mutum zai ga wani irin ƙasaitaccen gidan sarauta na wani sarki daga cikin sarakuna, na wani sarki daga cikin sarakuna, da in ka zo saboda kallo kila hulaka na iya faɗuwa, in ka zo saboda kallo kila hulaka na iya faɗuwa, saboda kawai kai mu sake muke sai addu'a. Sabanin manzo Allah sallallahu ya ga abun da yana daga cikin Allah mafi girma, sannan ba a samu ɗaya daga cikin wannan tare da shi ba, ya tsaya inda aka tsaye da shi, bai yi kura iltifatati ba, ya kalli ne ya kallace, ya tsaya inda aka tsaye da shi ba tare da ya yi wani tajawuz ba, alaihi salatu wassalam. Na'am.
لكن الرسول صلى الله عليه وسلم لن يتغير عقله ولن تزانه، بل كان على أكمل ما يكون، وإلا فقد أسري به من المسجد الحرام من الحجر عند الكعبة، والحجر من الكعبة، أسري به من ذلك المكان إلى بيت المقدس مسيرة شهرين.
Cewa amma Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya ga wannan iko na Allah mai girma, sannan ba a samu rudewa daga gare shi ba, bai shiga cikin wata damuwa ta rashin gane inda yake ba. Abinda faqudan istizan, mutum wani abu ya kama shi ko tsoro mai tsanani ya rikice ya fara jin ɗari, ko wani abu ya same shi wani zai sama kuma abin da ke sakata talqalbiya, mana ya ji ko zuciyar shi za ta fashe, ma'ana ya tsaya yadda yake ba tare da shi ya shiga cikin wani rudu ko wata damuwa ba. To da ƙarfin da Allah ya ƙara mai, kuma Allah ya bashi ikon ganin abin da ya aka so ya gani kuma ya gani, alaihi salatu wassalam. Yace an yi Isra'i da Annabi alaihi salatu wassalam, shine tafiyar dare daga Hijir ya ce wal hijir min al-Ka'aba. Abinda hijir, idan kun kula Ka'aba, in mun ɗauki Ka'aba ce anan, idan mun ɗauki Ka'aba ce anan, anan akwai Hajar Isma'il, akwai Hajar al-Aswad, nan Rukunul Yaman, anan akwai ƙofar Ka'aba, nan akwai Maqam Ibrahim, anan akwai wani gini wanda ba bai da tsawo sosai, kana taba shi da hannunka. Gefen arewa ya kawo haka. To wannan wurin ba in za a dawafi ba a shiga cikin nan, za ku ce ana kullewa, za ku suna kullewa, za ku wani lokaci 'yan sanda na cikin wurin ana kullewa, amma 'yan sanda suna cikin wurin kana ganin su. Wani lokaci ko abu ya faɗi daga filin dawafi za ga an ɗauke shi an ɗora wurin, akwai masu ɗauka su je sun sai inda suke ajiyewa. To wannan wurin shine ake kira Hijir, Hijir Ismail. Wannan Hijir din yana cikin Ka'aba. Me yasa ya zama cikin Ka'aba? Lokacin da za a ƙara gina Ka'aba a lokacin Qurayshawa, tun kahin zuwa musulunci, ya zama cewa abin da suke da shi na halat, kun san cewa suna girma Ka'aba tun kahin musulunci, sai suna ɗan birbishin sauran addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To abin da suke da shi na dukiya halat ba ta iya gina Ka'aba inda take gaba ɗaya, sai suka gina baki inda ya sauƙaƙa, suka ba Hijirar Ismail yadda yake yanzu, ba gine yake gaba ɗaya da Ka'aba ba, sai dai yanzu an mai katanga, za ku iya ganin haka take gefen shi. To nan wurin cikin Ka'aba ne, in kana dawafi ka shiga cikin dawafin ka bai ba, sai ka bi ta bayan wajen, sai ka bi ta bayan wurin. Za ka ga wani lokaci ana buɗewa a shiga a sallar nafila. In kai sallah ce ka kai sallah cikin Ka'aba ne, in kai sallah ciki kamar kai sallah cikin Ka'aba ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam wata rana ki ci ma Aisha, laula kana qaumiki hadithu ahadin la hadamtu al-Ka'aba banaytuha ala asasi Ibrahim alaihi salam. Yace ba dan mutanenki mana Qurayshawa ba su daɗe da musulunta ba, ba su daɗe da musulunta ba, da na rushe Ka'aba, da na rushe Ka'aba na ƙara gina ta akan asasin Annabi Ibrahim na farko, mana in shigar da Hajar al-Aswad a Hijr Ismail cikin gini, cikin gini. Me yasa manzo Allah sallallahu bai ba? Me yasa Annabi alaihi salatu wasallam bai ba? Ce saboda ba su daɗe musulunta ba. Me yake nufi da wannan? Akwai abun da ko maslaha ne zaka bar shi yanzu ya jawo wata matsalar babba. Dama imani bai gama shiga zukatansu da kyau da kyau ba, yana rushe kawa ce to dama mun ga muku addinin mu yake kan shi ba, abinda muka gada kakanni da kakanni wanda Annabi Ibrahim shi gina shi ya zo ya rushe. Wannan zai sanadiyyar fitina wasu ba addinin. Akan wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba zai yi haka kuma bai yi ba. Kun ga wannan ishara ce babba cewa ba komai ne zaka ce zaka yi lokaci ɗaya ba, sai an ɗauki lokaci kawai mutane dama sun fahimci inda kan mai da gaba, sun fahimci addini, sannan a yi shi. Da yanzu akwai karance-karancen da bai yiwuwa ga waɗanda suke karatu muftadi'in, masu wanda suke fara wajen ilimi, masu buƙatar san yadda ake sallah da tsarki da abin da ya kama da wannan, ka jawo masa wani abin da shafi khilaf mai tsawo wanda ba san ma inda aka mai da gaba ba, sai ka sa wani ma ya rikice gaba ne. To wannan yana nuna cewa ainihin ana barin abu ko maslaha ne in ana tsoron wata mafsada kan shi babba. Alhasil, wannan wurin da ake ce Hijirar Ismail, daga nan mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan zuwa Baitul Maqdis kai tsaye, tahiyar wata biyu, tahiyar wata biyu Suka yi a cikin kusan saƙon ɗaya.
في لحظة.
Sannan daga nan ya je sama, suka je sama daga Baitul Maqdis, suka hau sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai, har wuce ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha, zuwa Sidratul Muntaha. Duka Annabi alaihi salatu wasalam ya je karɓo umarni na sallah daga Allah, wahayin sallah kai tsaye daga Allah subhanahu wataala. Ya dawo duniya, ya dawo Makka, ya zo ya sallah asuba a Makka alaihi salatu wassalam, duka a cikin dare ɗaya. Na'am.
نعم، لأنه ركب البراق، والبراق دابة عظيمة قوية سريعة، خطوته مد بصره وسريع جدا. وصل إلى هناك وصلى بالأنبياء، ثم عرج به إلى السماء، والسماء بعيدة جدا، ثم من سماء إلى سماء، وتتلقاه الملائكة، تسأل جبريل: من معك؟ فيقول: محمد. فيسألونه: هل أرسله إلى الناس؟ فيقول: نعم. ثم يسلم على بعض من في السماوات من الأنبياء.
Cewa Annabi alaihi salatu wassalam daga hijirar Ismail, a ce daga wajen Ka'aba kenan.
Sun hau Burak, wata dabba ce wadda take tana da gudu, tana da ƙarfi da tafiya kawai walƙiya, zuwa ina? Baitul Maqdis. Daga nan ta tsara aiki zuwa Baitul Maqdis. Daga nan bayan ma haka ba kai tsaye suka fara hawan sama zuwa sama ba, sai da ya sallah da annabawa. Kun san dama bayani ya gabata, annabawa Allah ya haramta ma ƙasa cin namansu. Allah ya haramta ma ƙasa cin naman annabawa tun daga Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma jagoran su gaba ɗai. Ƙasa har ranar kiyama ba cin naman su, ba cin naman su. Wannan ga annabawa confirm ne. Ga sauran bayan Allah ana iya samu ga waɗanda Allah ya so haka ya faru da su bayan sun yi abin da ya dace a duniya. Bayan Allah na ƙwarai za ga wasu bayan lokaci mai tsawo an rufe su, a tona a same su da ainihin ƙasa ce su ba. Bal akwai waɗanda har lufafinsu bai lalacewa, ba jikinsu ba kawai, har lufafinsu. Akwai a Riyadh a wata shekara an yi wani abin da kira hafariyat. Hafariyat shine kamar gina hanyoyi sababbi, gina hanyoyi sababbi. To wani lokaci ana iya rashin sa'a ya biyo ga tsohon makabartar da ba san da ita ba ma. To an taɓa yin haka nan, sai aka samu a gefe, ashe a baya bayan abin ya faru aka tuna cewa akwai wasu sahabban da aka tura wanda suka je yaƙin murtaddin ɗin nan na Yamama, wanda wasu suka yi shahara a can. An tono wani gashi har ya fito ga lufafin shi, lufafin bai komi ba, gashi har ya fito ga lufafin shi. Maganar jikin shi ma ya lalace bai taso ba, gashi har ya fito ga lufafin shi. To wannan ana samu, amma ga annabawa kai tsaye ne. Ga wanda ba annabawa ba ana iya samu, amma rashin samun haka nan ga mutum, mana bayan an rufe mutum a samu ƙasa ta canye saura ƙasusuwa, baya nuna ba na ƙwarai ba ne, baya nuna ba na ƙwarai ba ne. Sai dai wanda ƙasar bata ci ba, wanda ƙasar bata ci ba, in dai mutumin kirki ne, an san musulmi ne, to ya nuna girman shi wajen Allah, ya nuna ƙarin girman shi wajen Allah. Allah sa mu cikin bayan shi na ƙwarai.
Amin.
Na'am.
ويتردد بين الله وموسى كل هذا هو وهو ثابت الجعش عليه الصلاة والسلام، وهذا شيء حقيقي هو بنفسه عليه الصلاة والسلام صعد. ولهذا لما جاء وحدث الناس من الغد أنكرته قريش، لأنها تنكر ما لا يمكن في عقلها، وإنكار ما لا يمكن في العقل ليس خاصا بكفار قريش، حتى في من ينتسب إلى هذه الأمة أنكروا من صفات الله ما أثبته الله لنفسه، لأنه على زعمهم لا يمكن في العقل، فقريش أنكرت هذا المعراج.
Mala ya ce a nan abin da ke magana taƙaice cewa Annabi alaihi salatu wassalam da aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis, daga Masjidil Haram zuwa Baitul Maqdis, ba ma tsaya ba kai tsaye suka wuce, sai da yayi ba annabawa limanci, sannan suka fara zuwa sama ta farko, ta biyu, ta uku, duk inda suka je aka Jibril ya kwankwasa buɗe ƙofa, don sama tana da kofofi wanda Allah ya sanya na musamman. Sai mala'iku su tambaye shi waye ne, ya ce Jibril ne. Ta da kai da wane? Ya ce tare da Muhammad ne. Ya ce an aika mai ne, an aike shi zuwa ga mutane, ce Allah ya aike shi. Sai a buɗe, ya gaida wanda nan su gaisa da su, ya wuce. Haka har sama ta bakwai, haka hammi har Magarya Tukewa. Daga nan ya karɓo wahayi na sallah, kuma kun san ya zo ya koma da wajen Musa alaihi salam, har ya koma wajen Ubangiji na neman ƙarin rage, har aka kai suna 50 su kuma biyar. Aka dawo duk wannan dawo, ya dawo duniya, ya dawo Makka, duk a cikin dare ɗaya ya zo ya sallah asuba a Makka, ya yi sallah asuba a Makka. Da ya ba Ƙwarai shawa labarin wanda suka ce dama mun ce muku mahaukaci ne, wannan yaushe zai yiwu, hankalin wa zai ɗauki wannan? Suna gaya Abubakar Siddiq, suka ce ko kai ba za ka yadda ba. Ya ce wallahi inda ya faɗa gaskiya ne, kuma an yi abun.
Allahu akbar.
To shine malam ya ce sun yi haka ne saboda abin da hankalin sai bai ɗauka. Ya ce rashin gasgata abin da hankalin mutum bai ɗauka bai tsaya kai ga Ƙuraishawa ba, har wasu wanda suke kare kansu musulmi sun yi musu wasu sifofin Allah wanda suka ce hankalinsu bai ɗauka. Ko a ce Allah mai ji ne, su ce za a iya ji kuma muna ji. Wannan hauka ne. Allah jin Allah ba irin naka ba ne. Allah mai ji ne, mai gani ne.
Sannan ya ga magana cewa laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba abun da ya tamka da Allah. Ka ban ma Allah abun da ya tabbatar ma kanshi ba tare da ka sifanta shi da komai, bai da sifa, bai da kama da komai, bai da tamka da komai, subhanahu wataala. Mala ce inkarin abun da hankali bai doka ba kawai ga kafiran Quraysha ba ne, har masu rauni imani. Wani ya ga wani abu sai ka ce yanzu misali abun da wasu suke yi, ko mutum bai hito fili ya ga mai cewa bai da lahira ba, ka san aikin shi na nuna haka nan. Ko bai hito fili ya gaya ba, saboda abin da yake bai tunanin wani abu zai faru, gane kan iya mutu ya sha banza kawai, gane yake kawai ya mutu ya sha banza, ba abin da zai biyo baya. Mutum nawa ya mutu ba wanda ya dawo, haka za ta nuna mai. Ko bai hito ya nuna ba, aikin shi zai nuna maka wannan. Don haka Allah ya tsare mu, mu yi hankali. Abin da ake faɗa da nan wallahi wallahi tabbace yake, kuma kowa sai ya gan shi, kamar yadda Laraba suka ce bi ummi ya ayunihi, kowa sai ya gan shi ƙuru-ƙuru. Mutuwa na zo, mutum zai tabbatar cewa duk abin da ake faɗa gaskiya ne, kuma ta faru ta ƙare. In kayi kayi, ba kai ba kai ba. Allah ya sa mu cikin bayan shi na ƙwarai, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu cikin waɗanda za su shiga aljanna domin rahmar shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin jihar mu da ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.